الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 21 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 3 ga watan biyar ko shekara 2021. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi, ya gafarta mana, ya kare mu da kariyarsa. Wa'inda suke taimako kuma Allah ya saka musu da alkhairi. A yau mun zagaye wasu gidaje na marayu kamar iyalai guda 45 haka, wanda wasu wuraren in ka je in baka da juriya sai ka zubar da hawaye, don za ka tada marayun da ba uwa ba uba. Wata yarinya da aka ɗaga min ‘yar ba ta wuce shekara 1 da wani abu ba, ba uwa ba uba. An kashe uban, uwar tana camp ta rasu, ba dangi na kusa ko nesa. Wata tafi sabilillahi ta ɗauke ta, ita makanta ɗin tana buƙatar taimako. Irin wa'annan ne da muka zagaya su. Wasu kuma suna ɗakunan kwano, wani na zana. Gashi muna cikin mota da AC mu je mu tsaya a kansu mu tashi, amma yadda muka ji ɗin sai muke sawwara ya su kuma wannan kullum haka suke. Ya Allah, muna roƙonka a wannan lokaci. Ya Allah, ba mu da wanda za mu daga hannu zuwa gare shi. Ya Allah, kai mana maganin matsalan nan. Allah, kai mana maganin matsalan nan. Ba wanda ya isa ya yi mana magani sai kai, ya Allah. Ya Allah, kada ka dubi zunubanmu. Allah, rahamarka tana da yalwa. Allah, kar ka kama mu akan zunuban wasu. Ya Allah, ka tausaya wa'annan marayu. Ya Allah, ka tausaya wa'annan tsofi da mata da suka rasa gidajensu da mazajensu da dukiyarsu, ya Allah. Ya Allah, ka yi musu inuwa. Ya Allah, ka yi musu tufafi. Ya Allah, ka toshe bukatunsu, ya rabbal alamin. Allahumma innahum hufatun fahmilhum wa uratun faksuhum ya rabbal ardi was samawat, innahum jiya'un fa'at'imhum. Allahumma kun aunan lahum ya rabbal alamin. اللهم اكفنا شر خلقك يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نهور هؤلاء العاداء من قريبهم وبعيدهم ويهودهم ونصاراهم ومجوسهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم يا رب العرش المجيد، يا من أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا، نتوسل إليك بهذا الكتاب العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، كن عونا لعبادك يا رحمن، كن عونا لعبادك يا رحيم. اللهم أنزل الأمن فينا وفي بلادنا. اللهم أقر أعيننا بنصرة المسلمين في كل مكان. اللهم اكفنا شر هؤلاء القتلة يا رب العالمين. اللهم اقتلهم بسلاحهم. اللهم اقتلهم بسلاحهم. اللهم ألحق أولهم بآخرهم وقريبهم ببعيدهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. نتوسل إليك في هذه الأوقات المباركة، في هذا الشهر المبارك، في هذه الأيام الفاضلة. اللهم إلا أن تنصرنا يا رب العالمين. اللهم انصرنا عليهم واكفناهم بما شئت يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، آمين. Muna cikin suratul Rahman, za mu tashi kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fihinna qasiratu at-tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayanin wato halin da ‘yan aljanna suke ciki a cikin ni'imarsa. Yana cewa fihinna, akwai a cikin waɗannan gidaje na aljanna, wanda yake cewa wato aljannoni ne guda biyu. Yake cewa fihinna, akwai cikinsu qasiratu tarfi, masu takaitattun magannai. Mata na aljanna qasiratu tarf, shine ido. Idanuwansu sun takaita ga mazajensu na aljanna. Wannan su ne ma'ana qasiratu tarfi. Nisa'un yaqsurna absarahunna ala azwajihinna la yanzurna ila ghayrihim, ba sa ganin wasu mazaje wanda ba mazajensu ba. Wata kullu wahidatin minhunna li zawjiha, kowace za ta gaya wa mijinta wato yayin da ta gan shi, wa izzati rabbi ma ara fil jannati shay'an ahsana minka, ina rantsuwa da wato buwayan sarki Allah, ban taba gani abu mafi kyawu kamar ka ba a cikin aljanna. Falhamdulillahi alladhi ja'alaka zawji, ina godiya ga Allah da ya sanya ni na zama matarka, wa ja'alani zawjatak, ya sanya ni wato ya sanya ni na zama matarka, ka zama kuma kai mijina. Wannan su ne qasiratu tarfi, ba su ga wasu mazaje ba balle su yi sha'awansu. A wannan halin da suke ciki kuma lam yatmithunna insun, namiji wani aljani bai taba shafan su ba, wani mutum, wala jan, ko kuma aljani bai taba kusantan su ba. At-tamsu ana nufin saduwa. At-tamsu ana nufin ba saduwa kadai ba, saduwa da ke haɗe da gusar da budurci. Budurwai suke matan aljanna, ba wanda ya taba su. Lam yatmithunna, bai taba saduwa da su ba, insun dan adam, qablahum, gabanin mazajin su da suka haɗu da su a gidan aljanna, wala jan, aljanu ba su taba haɗuwa da su ba. Wannan ayar ta nuna kenan matan aljanna kullun suna nan su budurwai ne, ba wadda bazawara ce, ba bazawara a gidan aljanna, ba bazawari, ba goro a gidan aljanna. Ko goro kake a duniya, a aljanna ba za a yadda ka zauna da goronci ba. Ai goronci kasawa ne. Kaji da nace kasawa ne sai muryar ta ragu. Goronci kasawa ne. Ba ka da mace kuma ka isa kai auren? Me kake jira? Me kake jira? Ka rage buri kai aure. Mace ba ta hana karatu. A zan yi karatu ba ta hana karatu. A sai na tara kuɗi, kuɗi bai taruwa sai in Allah ya tara shi. To in ka so ka zauna goron, amma aljanna dai ba goro. Allah ya ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sannan wannan aya ta nuna, malamai suka ce an fahimta a wannan ayar cewa ashe aljanu suna iya saduwa da mata na mutane. Tunda ya ce lam yatmithunna insun, ana magana da matan mutane na aljanna ne. Namiji na mutum bai taba taba su ba, aljani ma bai taba taba su ba. Amma matan duniya fa, aljanu suna taba su. Mazan duniya, matan aljanu suna taba su. Matan duniya, mazan aljanu suna taba su. Amma wannan tabawa na zalunci ne. Mutum ba da yaddansa ba ya kwanta, mace ba da yaddanta ba ta kwanta, za ta ji namiji yana zuwa mata, na aljani kenan. Ko da sifar mijinta ta gani, don wasu ɗin suna da ƙoƙarin addu'a, sai ka ga wani aljani in ya zo a sifar wani, to a cikin mafarkin ma za ta yi faɗa da shi. Sai ya zo mata a sifar mijinta da ya sani, sai ta sake masa. Alhali ba shi ba ne. Mai gida, jiya na ganka a mafarki. Wallahi hajiya ba ni ba ne. Ba shi ba ne. Aljani ne ya zo miki.
Kuma magani wannan shine a dage da addu'a. To matan aljanna Allah ya kiyaye su daga wannan, ba a taba su ba, kuma ba su da buri na sha'awar wani wanda ba mazajensu ba. Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu tukaddiban da kuke karyatawa? Ka annahunna, idan ka gansu su matan aljanna, kamar ka ce su yaqut wal marjan, ka ce dutsen yaqut ne da marjani. Dutsen yaqut dutse ne mai haske mai tsada wanda ake yin zobuna da shi, yana da tsada matuka. Da murjani kuma mun sani wurin hasken su da kyawun su. To matan aljanna suna nan ana ganin su kamar haka suke. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin wato ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu tukazziban kuke karyatawa? A hadisin da ya zo daga Imam Ahmad ibn Hibban da Hakim, Al-Baihaqi ma ya kawo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan ka annahunna al-yaqut wal marjan, ya ce tanzuru ila wajhiha, wato min khadriha, daga kumatunta, daga gefenta zaka ga fuskanta, wato kamar gilashi take, yadda jikinta yake da haske. Kuma ko zani nawa ta sa zaka iya ganin ƙwabirinta, ƙwabirinta zaka gani, har wato bargon da ke cikin ƙwabirin zaka gani, kuma da tufafi a jikinta. Suna nan kamar kwai, bal sun fi kwai kyawu. Haka Allah ya so. To Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji ku ya ku mutane tukadziban da za ku karyata da ku da aljanu? Hal jaza'ul ihsani, ai babu sakayyar kyakkyawan aiki a duniya illa al ihsan, sai kyakkyawar sakayya a gidan aljanna. Ma jaza'ul ihsani fil amali, kyakkyawan aiki da mutum yayi wajen ibada da bautawa Allah, to illa dai a bashi ihsan cikin sawabi da Allah zai bayar na lada na gidan aljanna. Wannan shine fassara na sunna. Wanda yake kyakkyawan aiki Allah zai bashi kyakkyawar sakayya fiye da ma abin da ya aikata. Ba cewa hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, wai ba babu sakayya ga wanda ya bauta Allah yayi kyakkyawa sai dai a yi masa kashfu, wato a yayi masa ya ga komai. A'a, wannan ba fassara bace ta sunna. Hal jazaa'ul ihsani, babu sakayya na kyakkyawan aiki na ibada illa al-ihsan, sai kyakkyawar sakayya na gidan aljanna. Kamar yadda Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu tukaddiban da za ku karyata? Na'am.
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake ce wa min dunihima, koma bayan wa'ancan aljanna da muka ji labarin su ƙasa da su, akwai jannatan, akwai gidajen aljanna guda biyu har yanzu. Wannan su ma an halitta su ne don wasu bayi wanda daraja su bata kai na wa'ancan ba. Wannan aljanna guda biyun da aka halitta su ma dai mudhammatani, wato sun kasance wato korra ne, korensu ya kai duhu, koracar, sannan kuma in abu ya yi kore sosai zai yi kamar duhu a cikin koren. To haka wayannan aljanna suke, saboda ganin koren abu ma yana da amfani ga idanuwa. Shi yasa ake so mutum ya zama yana da wasu ‘yan fulawa, wasu itatuwa ne, wani lokaci haka kawai don neman lafiya ya shiga ciki ya shaki wannan iska yana kallo, yana da amfani. Kamar yadda ake cewa ababai guda uku suna ƙarfafa ido: ganin abu kore, da ruwa mai gudana, da kyawawan wato fuskoki da ake sakewa. Mutum ya dinga kallon masu sakin fuska, Kaga fuskar da take kallon ka take sake maka fuska, tana sa maka kwanciyar hankali da kuma lafiyar ido. Ba ka ga mutum kullum yana nan a turnike ba, kamar kashin shanu akan titi, ba kyan gani. To ba haka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Murmushin da zaka yi a fuskar dan uwanka sadaka ce. A dinga sakin fuska, kuma musamman a gida. Don wasu a waje ne suke sakin fuska, in an shiga gida shikenan ba su ba ne. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ko wanne ne daga cikin neman Ubangiji ku Allah ya ku mutane da aljanu tukaddiban da za ku karyata? Fihi ma akwai a cikin wayannan aljanna guda biyu ɗin nan ainani, wato idanuwa guda biyu, nadakhatani, ai wato fawaratani, masu bubbukowa. Idanuwa ne suna bubbukowa da ni'imomi na ababen sha na gidan aljanna. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku tukaddiban da za ku karyata? Fihima akwai a cikin wayannan gidaje na aljanna guda biyu ɗin nan fakihatun, kayan marmari na gidan aljanna, wa nakhlun, da dabino, wa rumman, da kuma itacen rumman. Ga abinci ga lafiya, ga abinci ga magani. Rumman shi magani ne, nakhl kuma shi ma abinci ne, kuma sannan zai yi magani a wani ɓangaren. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu tukaddiban da za ku karyata? Na'am.
فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake ce fihinna akwai cikin wayannan gidaje wato na siffar aljannan nan dai da aka ambata, khairatun hisan, wato matan aljanna masu alkhairi masu kyawu. Khairatun hisan ai khairatul akhlaqi, masu kyawawan ɗabi'a da mu'amala da zamantakewa. Ba matan da suka iya zama da mazaje lafiya irin matan aljanna. Ko ba komai babu neman cefane. Wasu mazajen rigimar su a nema musu cefane, to babu wannan a cikin aljanna. Ko a ce neman zuwa anguwa, a aljanna babu wannan. Ko zaman kishiyoyi babu wannan. Ni'ima ce kan ni'ima. Allah ka hutar da mu daga wahalar duniya. Allah ka ba mu aljanna. Allah ta fihinna khairatun hisan, wato mata na aljanna waɗanda suke ga kyawun halitta ga kyawun wato ɗabi'u. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, waɗanne ne cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljannu da za ku karyata? Wa'annan mata na aljanna idan ka gansu hurun ko? Allah madaukake ce su wa'annan matan fa hurun, farare ne cikin farin ido, sannan kuma baƙaƙe ne cikin baƙin ido. Idanuwansu farin fari ne fat kamar madara, baƙin kuma baƙi ƙirin kamar gawayi. In ka kalla ka san ka kalli abu. Allah ya ba mu ni'imarsa. Kwanan ba mun yi karanta aya mai kama da wannan, muka ce ba Aisha dogo, ba gazal, ba wani abu na halittan ɗan adam babu shi. Allah ne su da kun fa kunna sai suka kasance. Shi ne ya ce hurun maqsuratun, mata ne su masu fararen ido. Hur ɗin na jam'u ne na haura, wahiya albaida, ita fara ce kuma idonta farin fari ne, baƙin baƙi ne. Wanda duk wanda kake tunawa na duniya fa ba shi ba ne, na aljanna yafi wannan tunanin. Allah ce maqsuratun fil khiyam, su an takaita su, an iyakance su, an riƙe su a cikin khaimomi na gidan aljanna, an riƙe su ga mazajensu, ba su ga wani ba balle su san cewa waye shi.
Ba su ji wata magana ba, balle su ce mijinsu ba iya magana ba. Dama babu zancen rashin iya magana a gidan aljanna. Duk wani hali na rashin kyawu da maza suke da shi ga mata a duniya, to aljanna babu shi. Haka munin hali da mata suke da su ga mazaje a gidan aljanna babu shi. Shi yasa mace idan ta wulakanta mijinta a duniya, matansa na aljanna za su ce, "Ke, Allah ya tsine miki. Ai bako ne fa shi a wajenki, ya kusa ya rabu da ke ya dawo wajenmu. Qatalaki Allah, innahu huwa dakhilun indak." Ya kusa ya rabu da ke ya dawo wajenmu. To kaga mace a duniya, ko don kishin kar a gaya miki irin wannan magana ko da ba kya ji ma, ai ya kai ki kyautatawa mijinki. Shi kyautatawa fa ibada ce. Kuma kyautatawa ba sai an yi maka za ka yi shi ba. Mu dukkanmu, mazanmu da matanmu, in ce yawancinmu ba duka ba dai, akwai zakka a cikin kowane abu. Akwai waɗanda suke ganin zan kyautatawa matata sai in ta kyautata min. Zan kyautatawa mijina in ya kyautata min. In ya munana min, in munana masa. In ta munana min, in munana mata. Ko ba shine rayuwar ba? Yanzu da ka je gida lokacin buɗe bakin nan, hayya hayya ka cire riga, ka yi wannan, ka yi wannan, sai baka ga an kawo komai ba. Ina abin buɗe baki? Mai gida ya wallahi yau ɗin nan kishirwa ya dame ni, da kyar ma na tashi ba abin da na yi. Wallahi ga dai ruwan sanyi a firiji. Yanzu Ramadan kwana 20 muka yi azumi ko? 20 nan duk tana maka, yau 21 ne ta ce maka, "Mai gida, ka yi haƙuri, yau na gaji." Da me za ka fuskance ta? Don Allah ka yi adalci in ka munana mata? Nawa kake biyanta da take maka girkin? Ga zafin rana, ga zafin kicin. Yau kwana ɗaya ta ba da hanzari. Da kai miji na gari ne sai ka ce, "Ayya, Allah sarki, to bari in je in sayo mana wani abu da za mu yi buɗe baki." Sai ka je ka sayo wani abu ka zo. Za ta ji daɗi a ranta, ka mutunta shu'ur ɗinta, feelings nata, kun yi sharing da ita. Za ta ji cewa ka kai, za ta ji kunya. Nan gaba ko tana da wani uzurin za ta danne. Rancen ma na ce ga dalili ya ansa, yau ɗin nan ko haka ma bari in yi. Amma da ta zo ta ce ba ta hura wuta ba ɗin nan, to kai ma yanzu za ka hura wuta a kanta. To, kaza kaza, magana da za ta fita a bakinka Allah kaɗai ya sani. To yanzu sai ka yi tunanin kuma ina za ka je, wani gidan abokinka ne, ko ba ruwanka da ita. Yanzu kai ta cikinka za ka yi. Ita kuma kwana 20 ɗin nan da kai da ita da yara duk tana muku. To wannan ba ita ce zama ba. Idan muna so mu zauna lafiya da iyalanmu, in sun zo mana a karkace, mu mu tsaya a saiti. Idan muka zo musu a karkace, su su tsaya a saiti. To sai mu more rayuwar. Amma ta karkace, ka karkace, ta miƙe, ka miƙe, me kuka yi kenan? Da yawa matsalar mu yau a gidan aure wannan su ne. Kaɗan ne namijin da zai yi haƙuri akan abin da aka yi masa ba daidai ba. Kaɗan ne matar da za ta yi haƙuri akan abin da miji ya yi mata ba daidai ba. Ni ba zan yadda ba. Ai ni ba baiwarsa ba ce. Ai ni kaza kaza ne. Ai ya san iyayena, ya san gidanmu. Kai ma ka ce ai mata da yawa ne. To da yawa duk irinta ne. Wasu ma ba su kai ta ba. Saboda haka mu baiwa zukatanmu haƙuri, mu kai tunaninmu nesa, mu ɗauka cewa rayuwar aure jarrabawa ce. Muna ji na aljanna, kowa yana Allah Allah ya rabu da ta duniya ya je shiga aljanna ko? To ta duniyar da ita za a haɗa ka aljanna. Amma ba da wannan halin ta ɗin za a haɗa ku ba. Kai ma ba da wannan halin ka ɗin za a haɗa ku ba. Don wani in haka aka sa su, wallahi ko aljanna sai an ji su. Wai shine da zuciya. Wa naza'na ma fi sudurihim. Anan ne za a shiga. Ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Allah madaukake su hurun maqsuratun fil khiyam, a cikin khaimomin su, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wane daga cikin ni'imomin Ubangiji Allah za ku karyata, ya ku mutane da aljanna? Lam yatmithunna insun, wani dai dan adam bai taba taba su ba, wal qablahum, gaban mazajin su na wato aljanna, wala jan, hakan nan aljanun ba su taba taba su ba.
At-tamzu mun fassara a baya cewa shine wato zuwa ga iyali. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma, wane daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu, tukaddiban, da za ku karyata? Na'am.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Allah madaukake ce ‘yan aljanna fa muttaki'ina suna kishingide ala rafrafin khudrin, akan wato matashi kamar filo, khudrin wanda yake kwarra, wato pillowcase din kwarra ne, filo ne an sa masa riga kwarra. Wa abqariyin hisan, hakan nan kuma wasu shimfidu masu kyawu, beshit masu kyawu, haka aka shimfiɗa musu, ba na duniya ba, na aljanna. Allah madaukake ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku Allah ya ku mutane da aljannu tukadziban da za ku karyata? Allah ya ce hurun, matan nan dai har yanzu ga siffarsu, fararen nan dai haka suke, da farin ido da bakin sa, maqsuratun ko?
تبارك اسم ربك.
Na'am, na koma baya ne. Allah madauki daɗin abin ne yasa ko tabarakasmu rabbika, wato albarkar sunan Ubangijinka ya yawaita, dhil jalali ma'abocin ɗaukaka, wal ikram da karamci, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ikram shine mai walala, mai kyautatawa ga bayinsa ta dukkan fuskoki. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون.
Ko malam zaka dakata ne su su karanta? Wanda wanne za mu yi? Ya bari ku karanta an fassara, ko kuma ku bari ya karanta an fassara? Wanne za mu yi? Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan sura da muka fita a cikinta, Suratul Rahman, tana da khasiyya da take da su, ababai da take ba mu na darussa. Daga ciki mun ji Allah maɗaukaki ya halicci ɗan adam kuma ya ba shi ilimi, ya sanar da shi alqur'ani. Mun ji yadda Allah ke gudanar da halittunsa na wato sammai, yadda suke gudana, rana da wata da suke tafiya da taurari, irin aikin da suke yi. Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya kafa mizani domin a yi gaskiya, a kwatanta adalci. Wa sama'a rafa'aha wa wada al-mizan alla tatghaw fil mizan. Kuma Allah ya shimfiɗa kasa ne domin halittu su rayu a kai, su ji daɗi daga arzikin da Allah ya ba su, kuma su bauta masa. Kuma mun ji sinadarin da Allah ya halittan ɗan adam da kuma aljanu. Ya halice mu da me? Khalaqal janna min marijin min nari. Aljanu an halice su da wuta, sai mu kuma ba min salsalin kal fakhari. Sannan kuma halittun sama da ƙasa duk suna da buƙatan Allah ya yi aiki a kansu. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya nuna wa ‘yan adam da aljanu gajiyawarsu, in har suna da iko ko iyawa su tsere mana daga mulkinsa da ikonsa da damƙan da zai yi musu, ba wanda zai iya tsira. Mun ji halayen abin da zai faru ga mujrimai ran tashin kiyama da kuma irin azabar da za su dandana a cikin wuta. Mun ji kuma matabbata Na 'yan aljanna da matansu da irin ni'iman da suke ciki da wasu ɓangare na siffofin matan da Allah ya tanada wa 'yan aljanna. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin rahamarsa da buwayarsa. Suratul Waqi'a. Wannan sura sunanta kenan Suratul Waqi'a. Idza waqa'atil waqi'a, wanda muke cewa izaka. Al-waqi'a wannan suna aka sa mata da ayar da take ciki, idza waqa'atil waqi'a. Al-waqi'a sura ce makkiyya, aka ce ta sauka ne bayan suratul Taha, kuma sura ce wato makkiya, illa wasu ayoyi da ake ganin ba a Makka suka sauka ba. Ayoyin wannan sura suna nan guda wato 90 ne da ƙwaya 7. Kalmominta suna nan wato guda 378. Wannan sura tana mu'alaja na qadiyya da ta shafi wato al'iman bil ba'th wal jaza, lamari na sakayya da tashin kiyama da lamura na gaibu, kamar dai sauran ayoyi ko in ce surori na makkiya suna wato mu'amala ne da janibin abin da ya shafi tauhidi. Idan mun ce tauhidi, ba za janibin kaɗai ta Allah kaɗai ba, duk abin da ya shafi lamarin gaibu ya shiga wannan janibin. To wannan sura tana mana wato maganin wannan. Kuma wannan sura malaman tafsiri suka ce wato a cikinta babu nasihi da mansuhi, babu nasihi da mansuhi a cikin suratul Waqi'a. Da yawanci nasi wal mansuhi yana faruwa ne a cikin al-ahkam, ba akan al-akhbar ba na gaibu da aka ba mu labari. Wannan sura ana bayani akan falalan karatunta da wanda ya karanta, abubuwa da yawa suna zuwa. To amma magana shine wajen ingancin hadisa. Allah madaukakin sarki ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku, idan mai faruwa ya faru, shine me? Shine tashin kiyama. Ai idza qamatil qiyama. Kiyama da aka ce tana zuwa, da yawa mushrikai sun ƙaryata, babu kiyama, babu kiyama. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, babu kiyama da za ta zo mana. Su sun tafi kenan. To kuna mutuwa, wannan ya zo, wannan ya tafi, suka ce wa ma yuhlikuna illa da kawai yau da gobe ne suke halakar da su, ba wani abu wai ajali ya kare a mutu wai kiyama, babu su. To shine Allah maɗaukaki yana cewa to wannan lokacin da suke inkari yana nan tafiye zai faru. Shi yasa kiyama ta zo da sunaye daban-daban. Ya zo da sunan alqari'a, ko ya zo da sunan alhaqqa, ya zo da suna yawmul hashr da yawmut taghabun, yawmul akhirah, yawmul azifa, azifatil azifa. Mun karanta kwanan nan, laysa laha min dunillahi kashifa. To yawan sunaye na abu kuma yana nuna mana girman wannan abin ne, domin an kira ta da wannan suna da wannan suna. Kowane kiran da aka yi kuma akwai manufa a cikin kiran, ba haka kawai ba ne a ce kiyama an sa mata suna da yawa an bar sauran abubuwa. A'a, kowace suna akwai madululin da take yi. Me yasa aka kira ranar kiyama da yawmul qiyama? Li tuli qiyamin nasi fi, saboda mutane za su yi tsayuwa mai tsawo, shi yasa aka ce mata yawmul qiyama. Yawmul akhirah, ranar ƙarshe. Me yasa? Ita ce juma'a da ba ta da asabar, daga ita sai ita, shi yasa aka ce ranar ƙarshe. Aka ce yawmul hashr saboda ranar da za a taro halittu. Haka kowace suna da zaka ji to akwai manufa a cikin wannan kiran. To Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai faruwa ya faru, ita ce kiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, babu wani rai da zai karyata wannan faruwa. Ai la yakunu inda wuqu'iha takdibun, a lokacin faruwan ba wani mai karyatawa, saboda gashi an ga abu. Ai duk abin da ake karyatawa bai zo ba ne, don kokanton mai karyatawa zai ce ba zai zo ba. Amma yanzu idan mutum ya ce babu kiyama, sai mu ce masa to kai ma ba haife ka ba, zai yadda? Ya ce an haife ni mana, a baka nan gani nan, a ba mu yadda wannan ba kai ba ne. Zai musu don me? Don shi din ya ayyana gashi nan. To kaga shi din yana nan ya faru, ya ga kanshi, yasa bai yadda a karyata ba.
To kiyamar haka, kamar yadda Allah ya ba mu labari, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun, yadda kuke furici haka kiyama za ta tsaya ku ganta. To ran da ta tsaya fa, duk masu karyatawa a ranar za su ji kunya. Idan wannan kiyama ta faru ta tsaya, idza qamatil qiyamu, mai zai faru? Khafidatur rafi'a. Ita kiyamar khafidatun li aqwamin, rafi'atun lil akharin. Tana kaskantar da wasu mutane. Duk wanda ya karyata ran kiyama, idan kai kiyama za a gan shi a wulakance, a kaskance, a lalace, saboda bai yi tanadin guzuri don wannan rana ba. Sai gashi ya faru. Ko tafiya Makka ne, ba kowa yana son zuwa ba. Ka baka shirya ba, kana zaune, kana da passport ɗinka, da aka baka BTN ka, sai ka yi cefa ne, ka sayi tsire ka zauna. Aka ce a zo a je Makka, sai aka je aka sauka da kai a airport. Daga kai sai kai, ba komai. Wannan ya je ya sayi wani abu, wannan ya je ya sayi abinci, wannan ya je ya sayi harami, wannan ya je ya sayi wannan. Ya za ka ji? Za ka ji kaskanci. Saboda haka wannan na duniya ne. A can kuma za ka samu bayan Allah masu tsoron Allah ma. Wani zai ce ma shi dama ya zo da guzuri double da extra abin da BTA, yana so mai yi sadaka. Kaga za ka samu mai taimako. Akwai sabil sabil, abinci na kyauta. To amma a lahira fa, wanda kana ganin sa yana da tilin ibada, ta kansa yake yi. Don tilin ibadansa din bai san an karɓa ko ba a karɓa ba. Uba ne fa zai ga ɗansa zai ce, "Ɗana, ka san ni ne babanka ne?" "Eh baba." "Ni na haife ka, na sa maka suna, na rene ka, cinka da shanka, makarantanka da lafiyanka, komai naka a kaina, har ka zo ka girma, har na yi maka aure, har na yi maka, har na yi maka." "Eh baba." "To ɗana, yau Allah ya neme ni da aiki mai kyawu guda ɗaya, ka bani in samu tsira." Ɗa zai cewa baba, "Baba, abin da ka nema wallahi yana da sauƙi, sai dai kuma yau ni ma ina tsoro kar Allah ya nema mun ɗayan in rasa." Sai gudu. Haka miji da matarsa. "Hajiya, ya nake?" "Mai gida, kai mutumin kirki ne, ka yi min kaza, ka yi min kaza, ba abin da baka yi min ba, Allah ya saka. Hajiya, yau Allah ya neme ni da aiki mai kyawu guda, ki bani in tsira." "Mai gida, wallahi ta kai na zan yi." A nan duniya babanka ba lafiya, an ce jini zaka bayar. Ɗanka ba lafiya, kai baba zaka ba da jininka. A kidininsa ba lafiya, zaka ba shi. A nan duniya duk wannan taimakon ku a nan kuke yi. Amma a lahira, yaushe kaga kyan aikinka ɗin ma balle ka ce zaka ba shi? Saboda haka lahira ba abin wasa ba ne. Gashi Allah ya siffanta ta khafidatun, mai kaskantarwa ne ga waɗanda su ba su imani ba, rafi'a, mai ɗaukakawa ne ga masu imani. Wanda za a bashi littafinsa a hannun dama, ana bashi certificate ɗin shi a filin kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. An bashi littafi a hannun dama, zai ce, "Gashi nan ya ku jama'a, ga littafi na ku karanta." Yana farin ciki, yana inni zanantu anni mulakin hisabiya, fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Amma man utiya kitabahu bi shimali, in aka bashi a hannun dama shine khafida din kenan. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, halakarsa, ina ma da ba a bashi littafin ba. Walam adri ma hisabiya, ban san ya ake hisabin ba, ni yau hisabin ma ban san kanshi ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma da mutuwar kawai ita ce ƙarshe, babu kiyama. Dukiya ba ta yi amfani ba, ƴaƴa ba su yi amfani ba. Khafidatun rafi'a. Idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa da girgizawa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, wannan shine rujjatil ardu rajja, don ta cire abin da ke cikinta. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ta cire abin da ke cikinta. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa, futtitatil jibalu taftitan daqiqa, an rididdige duwatsu, ta zama gari, duk taurinta da ƙarfinta da girmanta, futtitat, ta zamanto kamar gari. Faka'anat, ta kasance haba'an mumbatha, wato kura ne a yasheke, ya zamanto gari ne haka da za a watsa shi a cikin iska, to dutse ya zamanto haka.
Wa kuntum, ku kuma mutane a wannan rana ta tashin kiyama kun kasance azwajan thalatha, ay asnafan thalatha. Kun zama ire-ire iri uku. Azwajan ba wai mace da namiji ba. Yanzu ba maganan mace ba maganan namiji a filin kiyama. Yanzu maganan sakayya ake. In ka tsira ne za a san cewa kai namiji. In kin tsira ne za a san cewa ke mace. Amma filin kiyama, Aisha ta ce, ya Rasulullah, ar-rijal wa nisa yanzuru ba'dhum ba'dha. Maza da mata suna kallon juna. Annabi ya ce, Aisha, al'amru ashadu min an yahummahum dhalik. Lamarin ya fi haka tsanani. Tsirara kuke, amma da sirikuwarka da kai kuna wuri ɗaya. A sirikuwa ce, akwai wani kabila ko wai namiji yana jin kunyan mai kama sunan sirikuwarsa ko? Baya kina sunan sirikuwarsa saboda kunya. To a kiyama ga sirikuwarka ga kai tsirara kuke. Zai ce ba zai yadda ba, zai faru. Amma to waye zai san waye ne kusa da shi? A kiyama tunanin ka aikinka kake yi, kana tunanin iri-iri, barnan da kai wajibi ne ka bari, haramun ne ka aikata, amana ne ka ci. Mutane suna ganin ka kai na kirki ne, a wajen Allah kai na banza ne. Yawma tubla sara'ir, abu din abin da yake ɓoye ya fito. Wata baiwar Allah da ta kira ni a waya, Allah ya karɓi tubanta, irin ta ba su da yawa. Ta yi laifi, ta ji wa'azi, sai ta kira take cewa gashi ta yi abin da aka faɗa a cikin tafsiri, ta ji kuskurenta, ta yi nadama, to amma ya za ta yi? Kuma abin babba ne, har ta gaya min irin abin, amma ba sai ni na gaya muku ba. Sai take neman ni in gaya wa mutanen da ta yi wa abin, ta bani lamba in gaya musu. Na ce a'a, idan kika bani lambar na gaya musu, in suka ce sai na nemo mutumin na haɗa su, ya za a yi? Ta ce gaskiya ne. Na ce to yanzu abin da za a yi, ki tuba tsakaninki da Allah, su kuma ki yi addu'a Allah ya yafe musu, ke ma Allah ya yafe musu. A haka na rufe chapter. To ire-iren wannan mutane su muke so. Idan mutum ya ji wa'azi ya dubi halinsa, ya zan yi in gyara? Wannan shine magana. Amma kullum kana jin wa'azi kana kamar karimar malam fanayin gulza. Raƙumi ne ana kiransa da suna malam fanayin, zai ansa ne? Ba gara kayi wasu ihun da za irin masu shi suke yi ba. To wannan filin kiyama muna nan asnafan talata, muna nan kashi uku. To su wane ne a wannan filin? Sai Allah ya ce fa ashabul maimana, sai ga ma'abota wato hannun dama. Maimana na yamin ne. Wasu ka ce maimana daga yumni aka ɗauka. Al-yumni shine abu mai kyawu, mai albarka, mai amfani. Ma ashabul maimana, kai madalla, su wane ne waɗannan? Wato don nuna wato ƙauna da so ga irin waɗannan yanayi. Su wane ne waɗannan masu maimana, masu karɓan littafi a hannun daman nan, su wane ne? Don burgewa. Ɗaya kenan. Wa ashabul mash'ama, akwai ma'abota mash'ama, ma'abotan shu'umci ko ma'abotan shimali. Wa ashabu shimali ba, a nan kuma ya ce ma ashabul mash'ama, ma'abotan shu'umi ko ma'abotan hannun hagu. Ma ashabul mash'ama, kai tir da su, su wane ne waɗannan masu karɓan takarda a hannun hagu? Sai Allah ya ce wasabiquna sabiqun, sannan kuma akwai masu rige-rige, alladhina yatasabaquna, wanda sun yi gaba sun yi gaba. Na'am.
أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون. ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Kuma ba.
جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Allah maɗaukake ce wasabiquna sabiqun, kuma waɗanda suke na farko na farko masu rige-rige wajen aikin alkhairi. As-sabiqun su ne waɗanda suka yi gaba, suka yi gaba wajen bautawa Allah, suka yi gaba wajen tauhidi da imani da duk wani aiki na ƙwarai. Wannan su ne as-sabiqun, ba sabiquna fi jam'i hutamid dunya ba, ba masu rige-rige wajen duniya ba. Wajen abu za a raba kuɗi, za a raba wani abu, sallah asbahi zaka ga mutane sun taru. Amma ina wajen neman ilimi, ina masu taruwa? Yaushe zaka ga ɗalibai sun je sun taru a ƙofar aji ko gidan malami ana jira malam ya fita don ya ba su ilimi? Yaushe zaka je haka? Masu ƙoƙarin su ne waɗanda za su zo in aka yi sallah su jira malam ya zo su ya karanta da su. Amma in abin na duniya ne, za ga annas ya tasabaku. To a nan sabiqun sabiqun, masu rige-rige a duniya a aikin alkhairi, wanda har Allah ya ba su matsayi na babba, matsayi na kusanci zuwa gare shi. Kaga a nan ya ce wa ashabul yamini ma ashabul yamini, ko ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama wa ashabul, sai ya ce wa sabiquna sabiqun, sai aka fara bayanin su. Ba koma na farkon ba, a wa'annan sun kai ayi magana akan su yanzu. Sai Allah ya ce ula'ikal muqarrabun, wa'annan su ne muqarrabun. Wane ne muqarrabun? Al-muqarrabuna zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kusantar da su, darajar su ta kai gidansu aljanna ce ta firdausi a ƙarƙashin al'arshi, inda Allah ke annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. In za ku roki aljanna, ku roki Allah ya baku aljannar firdausi, domin a firdausi shine madaukakin aljanna, kuma shine mafi wato kusa da al'arshin Rahman, domin tana ƙasan al'arshi. Ruwan gidan aljanna ta firdausi daga arshi yake bullowa, kaga kusaci ya kai kusaci. Ula'ikal muqarrabun su ne makusata fi jannatin na'im, a cikin gidajen aljanna wanda ke cikin wato gidan ni'ima. Ala sururin mutaqabilin, ko fi jannatin na'im ala na'am sullatun min al-awwalin. Na'am, su sullatun min al-awwalin, su suna da yawa a cikin al'ummun da suka wuce, wa qalilun min al-akhirin, amma kaɗan ne daga cikin al'ummun da suke taho. Sullatun min al-awwalin ay jama'atun minhum, jama'a ne masu yawa a cikin al'ummun da suka shuɗe, saboda su cikin su akwai annabawa, akwai sahabbai, akwai al'umma na ƙwarai. Lokacin duniya bata rikice ta lalace ba. Amma mutanen baya fa, wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne daga cikin al'ummun da suke baya. Me yasa? Saboda duniya ta zo ta rikice, ta lalace. Masu bin Allah su ne suke da karanci, masu son duniya da abin da shaidan yake so su suka fi yawa. To qalilun min al-akhirin a nan su ne kaɗan, wato al'umma ta ƙarshe, al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce me? Ala sururin mawduna, suna nan kan wato gadajensu na aljanna, su ‘yan aljanna kenan, suna kan gadajen aljanna suna jere mauduna, wannan yana kishingide, wannan yana kishingide, wannan yana kallon wannan, ala sururin mutaqabilin ɗin nan, haka suke fuskantar juna a gidan aljanna a cikin ni'ima. Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, ko suna kishingide alaiha akan waɗannan gadajen su na gidan aljannan nan, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna.
Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, ƴaƴan aljanna waɗanda suke dawwamammu, wildanun mukhalladun, wannan khadama ce da Allah ya su gidan aljanna. An halice su, an zuba su domin yawo a gidan aljanna, domin burge gidan aljanna. Su gansu ɗin kwalliya ne ga gidan aljanna. Suna aiki, suna kai kawo. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Yaran nan da suke yawo da, wato abin da suke yawo da shi a gidan aljanna, sai Allah ya ce bi aqwabin wa abariq, suna yawo ne da kofuna wa abariq da kuma butoci. Aqwab jam'u ne na kof, ba kuna shan amfani da kof ba? To amma kof shine kofin da bayi da hannu, shine kof. In yana da hannu sai ka ce masa kofin jan ko ka kira shi da wani abu. Amma kofi shine wanda rawun din gaba ɗaya ba hannun da zaka kama. To in aljanna suna yawo da irin wannan kofunan a gidan aljanna da giya na wato aljanna cikin butoci wa abariqa, ana zuba maka kana sha. Wa ka'sin min ma'in, hakan nan akwai wani ka'as, shi wannan yana da makami kenan, yana da wurin da zaka kama. Min ma'in, shi ma abin sha ne mai ni'ima a ciki na gidan aljanna. Anharu min khamrin laddatin lisharibin, giya mai daɗin sha. Wannan ka'asin min ma'in ɗin nan fa, idan aka sha wannan giyan fa, la yusaddauna anha, la tatasadda ru'usuhum, kansu ba zai rikice ba, ba zai kawo ciwo ba, su da ciwon kai, ba taɓin hankali, ba wato bugarwa. Wala yunzifun, kuma ba za su bugu ba, ba ciwon kai, babu buguwa a gidan aljanna. Duk yawan abin da mutum ya sha a gidan aljanna sai ƙara haske zai yi, ƙara kyawu da ƙamshi zai yi. Allah ya ba mu ita. Na'am.
وفاكهة
Hakan nan kuma har yanzu wa faqihatin mimma yatakhayyarun, akwai ga 'yan aljanna a gidan aljanna fawake mimma yashtahun, fakiha wato ababan marmari na 'ya'yan itace, mimma yatakhayyarun, daga irin abin da suke zaba, zababbun za a ba su sai abin da suka ga dama. Duk ga sunan, wani wanda ka san irinsa a duniya, a ganin irinsa ne, amma an ka ɗanɗana za ka ji shi daban. Yatakhayyarun. Haka nan walahmi tayri mimma yashtahun, da naman tsuntsu irin abin da suke sha'awa. Ana yawo da su a cikin aljanna da tsuntsaye. In ka ce kaza kake so, wasu ma suka ce da zaran ka ga tsuntsun ka ce kana son naman wannan, sai ka ga gaisashe a gabanka, sai ka ci, ka ci ya ishe ka. In ka ce ya tashi ya tafi masa, ya tashi ya tafi. Ni'ima ce da ba ta karewa. Lahmi tayrin mimma yashtahun, cikin abin da suke bege suna samu. Sannan wa hurun 'ain, har yanzu akwai mata masu fararen idon nan da muka ji a cikin suratul Rahman. To gashi nan sun biyo mu har cikin suratul Waqi'a. Allah ya ce ka amsal lu'lu'il maknun, kamar ka ce dutsen lu'lu'u ne yana cikin maknun, a cikin kofansa, a cikin gidajensa, a tsatsare haka. Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakayya ne da Allah ya saka wa 'yan aljanna sakamakon abin da suka aikata a rayuwar duniya. Haka kenan aljanna ba a samun sa da buri, ba a samun sa da wasa, da aiki ake samu. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon ne na abin da suka aikata. In kana suka shiga aljanna kai aiki irin wanda annabi ya koyar, insha Allah za ka shiga. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, la yasma'una fiha lagwan, ba sa ji a cikin gidan aljanna su ‘yan aljanna lagwan, wato magana yasasshiya, ba sa jin wargi, ba sa jin magana da ba ta da amfani, kalamin la yanfa, magana da ba ta da amfani ba za su ji ba. Wala ta'thima, ba sa jin wani abu wanda yake da alaka da zunubi, ba sa jin magana na sabon Allah. In sun ji illa qilan illa qawlan salaman salama, in sun ji sai dai aminci aminci. Allah ya ji yadda mu.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Malam, mu kwanta a gidan aljannan nan mana. Allah ya kai mu mu tashi ashabul yamin. Allah ya datar da mu ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumman mu, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, abin da muke gudu Allah ya ba mu kariya. Kasar mu da jihar mu da ake gaba da mu da abin da ake kullawa akai, ya Allah ka tarwatsa niyyarsu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Assalamu alaikum.